Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya sake dawowa da mu. Masu kallo da saurare, mun tsaya a daidai inda malam yake karantar da mu ko yake nuna mana shekara 1000 babu 50 Annabi Nuhu yana wa'azi, amma ƙasa da mutum 100 suka musulunta. To malam, wannan ya nuna haƙuri kenan ga masu da'awa. Don duk iya da'awar mutum bai kai annabin Allah ba. To ya shekara 1000 ba 50 yana nasiha, yana wa'azi, amma ƙasa da mutum 100 suka musulunta. Kaga wannan lallai ya kamata a samu haƙuri. To malam, sai aka yi yaya?
To, da ƙarshe Annabi Nuhu da Allah Ta'ala ya yi mashi wahayi cewa fa daga yanzu ba wanda zai sake yin imani a cikin mutanenka. To sai Annabi Nuhu ya kira ga Ubangiji, ya roƙo. Allah ce walaƙad nadana Nuhun fala ni'mal mujibu. Allah Ta'ala ya ce haƙiƙa Annabi Nuhu ya yi kira gare mu, ya yi kira da babban murya, ya roƙe mu akan buƙatu, yana da wayansu buƙatu gare mu. Allah ya ce madalla da mu da masu watan ansa kiran mai kira da wanda yake da buƙata.
Kusan zan iya ce yabo kenan Allah ma yayi da kiran shi.
Gaskiya ne. Allahu akbar. To saboda haka menene kiran? In ka bi tarihin Annabi Nuhu a surori 10 mabambanta da aka gaya mana, tun daga Suratul A'rafi zuwa Suratul Yunus, Suratul Hud, Suratul Saffat, Suratul Shu'ara, Suratul Ankabut, Suratul Qamar. Da ƙarshe Allah ya ware wa Annabi Nuhu sura guda Kutum guda, Suratul Nuh.
kutum da guda.
A wannan Allah ya ba mu labari abin da ya faru.
Allah.
Allah ya ce walaqad menene inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah ya ce haƙiƙa mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa, yi musu wa'azi akan su bar shirka da Allah da wannan tsarin da suke yi na mutanen kirki. Shirka ne ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, gabanin wani azaba mai raɗaɗi ya zo musu daga Allah tabaraka. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi a asirce, ya yi a fili, ya kira su ɗaya bayan ɗaya. Wa duk sanda ya je masu da wa'azi, menene?
Ja'alu asabi'ahum
fi adhanihim, sai sa hannayensu a kunnuwansu su toshe, ba sa ma son su ji abin da zai gaya musu. Subhanallah, shikenan sunna ne idan tun a da mutane ba sa son ka gaya masa gaskiya. Annabi Nuhu bai gajiya ba, ya ci gaba da yin wa'azi. Daga ƙarshe ya ce masu, ya ku mutane, wa qawm istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Kun yi ga ku nemi gafaran Ubangijinku, ku tuba zuwa gare shi, ku bar wannan abin da kuke na shirka. In kuka bari, duk wahalhalu da kuke fama da su na tsananin rayuwa, fari, rashin abinci, rashin lafiya, rashin 'ya'ya, rashin kaza, duk Allah zai yaye muku. Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Duk Annabi Nuhu ya musu wannan wa'azin, ya nuna masu ga yanda ma Allah ya halicce ku daki daki ko daga tabaka tabaka, daga turbaya kuka zo gudan mani, kuka zo kaza, kuka zama ƴan adam, kuka zama kaza. Duk ya tuna musu da wannan asalin nasu na Annabi Adam alaihi salam. Amma daga ƙarshe menene ya faru? Suka ce shine suka yi wancan magana, la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasr. Daga ƙarshe Annabi Nuhu kawai ya ɗaga hannu ya addu'a, ya ce rabbi la tadhar alal ardi min al kafirina dayyara. Ya ce ya Ubangiji, kar ka bar wani gida ƙwara ɗaya na kafiri a bayan ƙasa. Ka ji addu'an da Annabi Nuhu ya yi. Kaga kenan tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam an ce akwai shekaru 1000. Annabi Adam kuma kafin ya bar duniya an ce ya bar aƙalla cikin 'ya'yan shi da jikokin shi mutum 400,000. Kun ka samu ƙarin shekarar 1000 ana hayayyafa, kaga An ninka.
an kusa an ninka. Kusan miliyan 1 kenan.
Ko sama. Ko sama da haka. Amma Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji, la tazar alal ardi min al kafirina dayyara.
In dai kafiri ne.
In dai kafiri ne, wani gida na kafiri a bayan ƙasa, ya Allah ka kawo shi. Me dalilin Annabi Nuhu? Innaka in tazarhum yudillu ibadaka. A Allah, in ka ƙyale su za su batar da bayanka na ƙwarai.
Wala yalidu illa fajiran kaffara. Ba sa haihuwan kowa sai fajiri kafiri.
Wani malami yake cewa ba sa haihuwa kowa sai ɗan iska.
To, kaga ya faɗe shi a yaren zamani da zamu gani.
Allahu akbar.
To wannan shine kiran da Allah ya ce wa laqad nadana Nuhun fa ni'mal mujibun. Allah ya ce to mu kuma muka ce lallai madalla da wannan kira, madalla da mu masu amsa kira mai kira. Wannan shine addu'an da Annabi Nuhu yayi. Kuma kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowane annabi yana da addu'a da Allah yake amsa. To wannan ita ce addu'an Annabi Nuhu. La tazar al ardi min al kafirina dayyara. Ya faɗa dalilan shi. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran
kafara. To
Annabi Nuhu ya addu'a ga kanshi da iyayen shi da dukkan mumine wanda suka shiga gidan shi.
To mun zo da kan gaba. Kafin ka faɗa mana abin da ya faru, na bari mu dakata, saboda in muka fara za mu ga Don haka idan Allah ya dawo da mu sai mu ci gaba daga inda aka tsaya.
gaban gaban.
Masu kallo da saurare, lokaci ya yi, muna ba da haƙuri sai idan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.